أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da mai girma gwamna na magana, Ubangiji ya natsu. Daraja mai girma gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, mutanen da muka zo tare da su, kamar yadda ka gani, haɗe-haɗe ne na jam'iyya, na ma'aikatan gwamnati da kuma masoyan Matawalle. 'Yan uwa ne, an haɗe gaba ɗaya, an zo domin saduwa da kai, kuma saduwa ta alkhairi, because saboda lokacin da aka yi tunanin wannan zuwa, an haɗa shi ne akan irin gwarzon ƙoƙarin da kai na kawo wannan baraka, aka kawo shirinta ba tare da wani ɓata lokaci ba. A duk ka haɗa mutanen da ya dace da wanda suka kamata, aka zo aka haɗu da mai girma gwamna Matawalle, aka ga ya dace a zo a haɗa kai a tafi tare. Domin tabbatar wannan al'amari ya faru ne a irin tunaninka, don mun san kana da irin wannan tunani. Kai yi tunani kuma kuka yadda aka haɗa kai, aka zo aka ga cewa to haɗa kai shine mafi dacewa ga al'ummar jihar Zamfara. To wannan al'amari hakika mun zo mu tabbatar ma zai zama alkhairi, domin mun tabbatar kana son jihar Zamfara ga zuciyarka, shi ma mai girma gwamna yana son jihar Zamfara a zuciyarsa, tare da mu magoya baya gaba ɗaya. To muna alfahari da wannan haɗin kai da aka samu, domin wannan ba ya tsaya ba kawai akan kai da mai girma gwamna. A'a, al'amari ne wanda ya shafi jihar Zamfara gabaki ɗaya. Domin mun tabbatar wannan zai kawo zaman lafiya da ci gaba da kuma sauƙi ga al'amarin kamfen na mai girma gwamna. So, Your Excellency, a ganin wannan ci gaba, muka ga ya dace mu zo musamman mu kawo tattaki, mu zo mu yi maka godiya a irin wannan tunani da Allah ya baka na tsawon tunani, domin wannan al'amari ba ƙarami ba ne. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu duka baki. Na tabbatar wannan haɗin kai da aka samu zai kawo mana ci gaba ba ko ƙarami ba na a jihar mu ta Zamfara. Allah Ubangiji ya saka da khairan. Allah Ubangiji ya bar mu tare. Ina ga zan ba ɗan jari dama ya ɗan ce wani abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. In ana hawan drum ba mu ce a'udhu billahi, saboda ma dan mata da maza su gami wuri guda. Amma irin wannan haɗuwa dole a ce a'udhu, a je mu shaitan. Don haka na fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Your Excellency, the former Executive Governor of Zamfara State, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Right Honorable Alhaji Bature Umar Sambo, Right Honorable kuma former SSG Alhaji Mamman Bawa, other delegates, former commissioners and former commissioners, na gani?
Ladies and gentlemen, members of the press, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, kamar da mai Sudan ya faɗa, mun zo wajenka ne akan abubuwa guda biyu masu ƙarfi. Na farko, Your Excellency, mai maka ta'aziyya wadda ya mance bai faɗa ba. Mun shirya ga tafiya tun da aka yi rasuwan nan. Da za mu je mai suke ka ko Kaduna ko Abuja, mai arrangement. Mun zazzaɓi wasu mutane daga cikinmu waɗanda yake an san suna tare da Matawalle tun farko, tun 2011, 2015, 2019. Haka muka zanna mun huɗu muka lissafa mutanen nan. To sai da ba a kawo shawarar cewa a dai bari tun kuna nan ta mu zo ga mu iske ka nan gida. To, Your Excellency, muna isar ta'aziyyar mun da rasuwar da aka yi maka. Allah Ubangiji ya rahamshe su. Kuma Your Excellency, muna ƙara ta'aziyya ga security ɗinka, Augi, wanda Allah ya mu cikawa tun kwanaki. Wasu mutanen mu mun haɗa musu, mun masu ta'aziyya. Wasu ma nan ba su san Augi ɗin ba. Mu abin da ya sa muka san shi duk muna 'yan gida. Ina jin ma abin sa a ce in magana saboda an san na san can na san nan. To amma ga mutane su yi tsammanin ko mun kula ne. Mutane sun sani cewa His Excellency Matawalle shi ya turo mu. His Excellency Abdulaziz Yari ya sani. Kuma an san abin da aka tattauna, ba sai na haɗe ta nan wurin ba. Amma abin da zai godiya gare shi shine, Your Excellency, muna godiya domin lokacin da muka zo daga wurin Matawalle, wallahi an mun riƙo na amana. Muna fata mutanen in sun koma sun je mu, Allah ya sa a musu riƙo da kai muna. Wanda duk annan ne ya sani, very unfortunate da Allah ya mazan nan so cika, amma ga Alhaji Bature Mursan Banan da aka zanna duk mota za ka mu a bayan gwamna. Mun yi enjoying abubuwan da mutane yanzu ko mun haɗi ba ku ganewa. Amma wallahi mun ji daɗin zama, ko muna fatan mutanen su ji daɗin zama da gwamna namu. Kuma za mu ƙara faɗa mashi, duk mun sha faɗa mashi. Ko muna can wurin ka muna faɗa mashi cewa ga yadda ake treating namu. Wallahi ni dai kam. Right Honorable, kai ma haka. Mun gode. Ai, ya fara sai mun gode. Kuma yanda aka faɗa, wannan haɗin kai da aka yi ko sulhu da aka yi, dama Allah ya ce sulhu alheri ne. Da gare ban iya larabcin ba, amma na san an ce sulhu alheri ne. Wallahi na haɗi ga rediyo tun airport, duk wanda bai son sulhu ɗin nan, to bai son Zamfara State. Saboda mu muna ta tunani idan aka yi harkar kamfen ɗin ga an ga suwanan suwanan ne, to na farko dai akwai kashe-kashe. Ita wannan jazamun da sai kashe-kashe. Sannan ita kuma nasara, ita kowa ɗan siyasa ita ke so. Ita kuma nasara tana da doubt. Sai ka tsaya ka yi analysis, aka yi haka za, aka yi haka za, aka haka za. To Allah cikin ikonsa ya rage komi. An shirya yanzu ba wata haufi. Mu kawai mu ce iyaka da aje a masa rantsuwa. Na ji abokiya na Bature ya ce Allah shi baka President of the Senate. To amin, Your Excellency. Tun jiya na je yana magana ana ce Allah baka President of the Senate, ce to amin. Your Excellency, irin dai halinka, irin halinka da ke tiya da jama'a. To sai dai mu ce alhamdulillah. Sai dai mu ta Ubangiji Allah sa ka riƙe jama'a yadda suka saba riƙe su. Mu ma da muka tafi muka koma gida muka dawo yanzu muka haɗe. Your Excellency, muna nan dai muna ta biyayya. Muna nan, muna nan, wallahi muna nan muna ta biyayya. Gada abin da muka ka faɗa gehe, ka faɗa waje. To duk wanda gaina ne a san su waɗansu baka san su ba don ba su yi gwamnati da kai ba. Yanda muka ce tun 2011 masu bin Matawalle, 2015 sai na kusa muka zaɓo su. Selection ne muka yi, ɗaɗɗaukowa muka yi daga can daga can. Ana ta rigima wurin zuwa. Saboda mutane mu da farko zuwa Abuja ne ko Kaduna. Muna kula da security. Mota uku muka yi da ita. In mun ɗauki motoci 20 mun je da su, ai babu security. An je abin alheri kuma a zo a ci an samu matsala. Saboda sai muka zama muka yi street mota uku kurum. Mata guda maza biyu. Aka yi ta bugo telefon in ce a je a ga black. Muka ce a yanzu abu na ga Sarkin Sudan da His Excellency Muntari, haka muka yi ta yi. Amma duk da haka nan ga waɗanda Allah ya sa muka zo da su, kuma Your Excellency, duk wanda gani dai mai biya ne ga His Excellency Matawalle, har ma mun ce har da ƴan uwan shi duk mun zo. Don ga a ce harkar siyasa ɗaya ce ko harkar wani kwamishina ne ko wani SA, a'a, wa'annan dai wanda ke biya gare shi kuma suna biya gare ka. Ubangiji Allah ya sa wannan haɗaka da aka yi, wannan sulhu da aka yi, Allah ya sa amfani mu ƙwarai da gaske. Allah ya ba ku hankuri da juna. Don na san lokacin da muke zuwa kuna ma telefon ne kuke dariya ana Ba da irin abin ba da faɗi, amma na san lokacin da ke taya rakan nan ai ba da faɗi ya Excellency. Akwai abubuwa da zaka tunuwa tsakaninku da Matawalle, sai in ga abin yanzu alhamdulillah. Nan da zamu je wurin ta'aziyar mama Matawalle nan daga nan muka shiga mota muka je Maradun. His Excellency da Matawalle za suka daga gawa suka sa cikin kabari. Duk wannan abu za mu yi kolin nasu, wato irin jituwarsu da yadda suke taro. To ka san shi ɗayan da yake sai ya ɗan kawo wani abu. Na? To na dai tsaya bakin na wasa. Your Excellency, Your Excellency, muna godiya da kuma kai. Your Excellency, Your Excellency, muna godiya da karɓar mu da kai. Kuma insha Allah muna nan muna jira yau za ka samu aikin da zai maka. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Your Excellency, jawaban jagororin wannan tafiya kenan. Da wannan kuma ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje, Your Excellency, nake farin cikin gabatar da kai domin mai da jawabi ga kamar zai godiya ne. Your Excellency.
أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع
Hello. Go ahead.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن دعا بدعوته وسن إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma tsohon kakakin majalisa kuma tsohon sakataren gwamnati Alhaji Muhammad Bawa Gusau, da shugaban wannan tawaga, tsohon kakakin majalisar Ɗauki Alhaji Abdullahi Bature Sambo, malamin jihar Babbar Bashi, Honorable Commissioner Ibrahim Isa, da shugabannin jam'iyya Alhaji Isa, da kuma vice chairman na wannan jam'iyya, da sauran shugabanni da suke nan, maza mu da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan munan da mu da muke nan da wanda suke waje a cikin wannan tsari, ba abin da a wajibi gare mu mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Jama'a da yawa ba za su fahimci abin da aka yi ba kila sai nan gaba. Kuma abu ne wanda mutane sun yanke ƙauna, amma Allah yana son bayansa daidai da bisa kowace irin halitta, musamman mutane, don cikin su ne mahimmancin halitta, sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'amari da muka gani muka waye gari muka kawo mu a ciki, shiri ne na Allah subhanahu wa ta'ala, domin kamar yadda na faɗa a lokacin da muka haɗu gidan shugaban jam'iyya na ƙasa, kuma shi ma gwamna ya yi ta'akiri akan abin da ni ma na ce sosai, zan abin da muka yi dubu duka ya zan iri guda, duk da muna nesa da nesa. Na ce ban taɓa daga hannu na ce Allah shi kaza ba, sai dai Allah ka aza min da alkhairi yake wanda zai amfani mu, amfani al'umma da ƙasa da. To ashe wayewar gari mu ga kawunan mu a haka, to babu ko shakka Allah baya kuskure. Duk zai haɗa mu wajen mu 100,000 ko miliyan guda ba, zai je mu cikin ɓata, ba sunna Allah ba ce. Saboda haka wannan abu da aka yi abu ne wanda an maslaha ga kowa, ɓangaren gwamna da wannan ɓangaren da al'ummar jihar Zamfara. Abin babban la'akari shine jihar mu ƙaramar jiha wadda adda population da yawa. Sannan in kuka dubi ƙididdigar tattalin arziki, ba mu taɓa ɗagowa daga 27 ba, wani yiwu sai mai ƙasa ma zuwa 30 da wani abu. To kun muka aka dabaibaye mu Ba don kuma ba mu da arziki ba. Wannan jihar, in Allah zai sa a samu sukuni a tona arzikin da a cikin ta, ya wadatu da Najeriya gaba ɗaya. Su Turawa sun san haka. To amma sai a lokacin da aka ganin tunaninmu zai koma wajen waɗannan abubuwan, to sai aka jefa mana wata fitina wanda ta ɗaura ƙafafunmu, ta ɗaura hannunmu, ta ɗaura wayan, ba mu iya ɗagawa ta ko'ina don ai muna tarnaƙi. Saboda haka magana ci gaba babu yadda za a yi mu ci gaba muna fama da matsalar tattalin a sha'anin rashin zama lafiya. Saboda haka idan ya zamo cewa ga matsala babba ta ainihin rashin zama lafiya, sannan kuma ga matsala tattalin arziki, sannan ga matsala ta siyasa, to kun ga abin da ya zama abin Turawa ke ce 3 in 1. So babu wata al'umma da ka iya sustaining ɗin wanga abu ta rayuwa, babu. Saboda haka dukkan mu muka duba, muka yi tunani, muka gan cewa babu maslaha irin akalla mu yi ƙoƙari mai settling ɗin political instability ɗin da muke zama stable. Idan ya zamo, don sai mu ɗauki next phase, tsaro, sai mu ɗauki next phase, tattalin arziki. To mun yi haka da yadda Ubangiji za mu ci nasara. To amma wannan fa abu ne wanda sai an yi haƙuri, kuma sai mai kaihin basira ya yi hange sannan zai hango wannan mahanga ne. Amma abinda a Malam ɗan Jari ce, ya ce Allah ya ce tunda Allah ya ambace shi alkhairi, to babu ko shakka kuma alkhairi. Mun sani akwai ƙalubale. Ɗan adam sai yake a ce mai kun fa yakun, kamar kuma wannan kudurar Allah ce. Ya ga abin da ya kaso yau ya zamo kamar yadda ya kaso, amma Allah ɗaya ka iya haka. Saboda haka abubuwa ne sai mun yi uzuri, sai mun daga kafa, sai mun raka da addu'a, sannan sai mu samu tsallake mu kai ga insha Allah. Abinda zan ƙara jawo hankali, mu tashi mu yi aiki, mu jajirce, kada taron mu ya ruɗe mu, kada ganin cewa mun haɗu a to ai shikenan, a'a, kam min fi'atin qalilatin. Saboda haka muna da aiki ja, ɗauka a wurin muna da aiki ja, 80 ne za mu kashe, amma sun ɗaya guduma ko giwa. To mun yi haka nan za mu tsallake. Saboda haka dukkan mu a nan mu tashi mu jajirce kamar ba a taɓa yi ba. Da yardar Ubangiji za mu ci abu. Dama abin da Ubangiji ke so, wanda duka gani cikin aljanna jajirtacce ne. Bai tsaya ba. In yayi salati, an jima zai istighfari, zai ci gaba da azumi, zai yi sallah, zai yi kaza, haka dai bai tsaya ba. Yana tsammanin wanne ne zai. So ga kowace mu'amala ta rayuwa, in ka wayi gari ka kanka a cikinta, to ka tashi tsaye ka baka taɓa yi ba. So sai ka samu taimakon Ubangiji. Saboda haka muna da raja'i ga Ubangiji, wannan abu da muka yi da niyya kyakkyawa, Allah zai tausaya mana ya ba mu nasara, domin nasara hannun shi take. Abu mai bi mana ƙarshe da ke so in ce, duka za a ce a yi mana godiya, to wanda ya kamata a yi godiya shine gwamna. Dalili shine, shi ya yi duk inda aka kai wannan magana shi ya kai ta. Saboda haka shi ya yi initiative din wannan tun daga shugaban ƙasa, babu wanda bai gani ba. A taƙaice ma wanda aka ce a gani, in su yi latti sai je kawo wani ce wanda zai gani. Saboda haka shi ya yi initiative din wannan abun, ya jani ya duk wanda kuma gani a cikin wannan Saboda haka jinjina shi ya kamata a yi ma jinjina kuma a yi mishi.
Allah ya saka mishi.
Ina roƙon Allah saka mashi da alheri kuma Allah saka mashi da alheri. Maslaha ta wata mu'amala al'umma babu abin da an gaba gare ta. Domin idan ka kalli me kake so, me nake so, me wancan ke so, bukatocin nan yan abin da akwai nan bai bukatocin nan kaɗan ne, bukatocin nan sun cika ɗakin nan. Saboda haka ba abu ne wanda adda sauƙi ba, amma aka jajirce aka zo aka ga cewa shi an daidai a yi, kuma Allah madaukakin sarki ya cire shi da a cikin kuma aka zo aka yi wannan al'amari. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da alkhairin da a ciki. Tunanin wani mai tunani wanda annan ko can ya ga cewa yana ganin ba a yi mai daidai ko ba a yi dai kaza ba, so na ganin shedan ya ruɗe shi. Dalilin kuwa shine ba za ka kalli al'umma gaba ɗaya ba a ce an yi abu don maslaha suka ce kai taka maslaha ba ita ba ta yi ba. Saboda haka ina ganin wannan ba kan tsari yake ba. Ina kira su sake tunani, Su kalli faɗin wannan jihar gaba ɗaya. Wanda ce mukamai ake magana. Mu wajen miliyan 5 muke a jihar Zamfara, amma mukamin gaba 36 ne muka yanka. So ya an ka kai su abin nan mi so ka so na ta gama wata wannan dole haka an ce a doka Allah ya so da zai mutu. To saboda haka mukaman nan duka 36 ne cikin mutum miliyan 5. To ya sai daga baya ne za a zo Allah ya sa aka cimma nasara, a ɗauki kwamishina, a ɗauki advisor, a ɗauki wani a yi. So a ne ya ne za a yi a kan maganar mukami kamar ta duk abin da a cikin bayan al'umma wanda aka ana ganin cewa wannan shine wanda a maslaha. Saboda haka ina ƙara kira ga sauran mabiya su ƙara yin haƙuri kuma su kalli wannan abu a matsayin maslaha. Kullum ina cewa kan mu kalli abin da aka gaba gare mu a yanzu, ba mu kalli abin da aka gaba kilomita 1000 nan gaba, saboda tsari ne wanda ake tunanin ɗiyan ɗiya su kama. Abin da muka yi a yanzu suka gani shine abin da za su ɗauka a gobe. Saboda haka ba daidai ba ne mu ɗauki son zuciyarmu mu bai buƙatar kanmu bisa ga ainihin buƙatar ta al'umma jihar Zamfara. Saboda haka in mun yi haka tarihi ba zai yi mana ba. Abin da muka yi mun yi amanna mun yi shi bisa ga daidai, kuma Allah ya sani mun shi bisa ga kyakkyawar zuciya tsarkakkiya domin maslahar al'umma da jiha da wannan jiha. Kuma muna da amanna da cewa abin da muka yi nan don Allah, to Allah zai goyi bayan sa in Allah ya yarda. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa za mu yi iyayenmu in Allah ya yarda, ba tare da ware wani ko kaza ne ko da a'a, dukkan mu mun zan gida guda yanzu, manufar mu guda, ya za a yi jihar Zamfara. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shi taimake mu, ya taimake mai girma gwamna ya aza shi abin da an daidai wanda zai amfani al'umma da ƙasa gabaki ɗaya. Ina godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan muhimmiyar tawaga wanda kowa na cikinta, yan uwa na jini, abokanai da sauran abokanan mu'amala na siyasa. Ina godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan ainihin ziyarar da aka kawo mani ta nuna amincewa da wannan abu da muka yi. Ina roƙon Allah shi raka wannan abin na zuwa kansa. Mai girma shugaban tawaga, ina godiya ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alheri, kuma Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gidan shi lafiya, kuma Allah madaukakin sarki abin da muke da jayi a cikin wannan al'amari Allah ka tabbatar mana da shi. Muna roƙon Allah ya kaɗe mana kowane irin haɗari. Allah ka haɗa mana kawunan al'ummar mu su fahimci abin da muke yi, muke da niyyar yi, da abin da muke manufa ga wannan tsari. Kuma Allah madaukakin sarki ya sa ya zama alkhairi kowa a cikin wannan jiha. Ina godiya ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawabin mai girma sanatan gobe insha Allah, His Excellency Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Zamfara kenan. Da wannan ne kuma bisa ga yanayin lokaci a gurguje zan yi amfani da wannan dama domin in gabatar da tsohon jagoran majalisar dokoki ta jihar Zamfara kuma tsohon sakataren gwamnatin jihar Zamfara, tsohon speaker, a gafarce ni, tsohon speaker, wato Right Honorable Muhammad Bago Gusau, domin ya gabatar da jawabin godiya. A yi hankali.
Da Allah kuma so ne.
Your Excellency, Alhaji Abdulaziz Yari, shugaban wannan tawaga, tsohon shugaban majalisa, sauran jama'a duka da suka zo, mata da maza da mata da waɗanda muka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awa ce godiya, amma ina son jawo hankalin makama ɗan gari da cewa tafiyar nan ta mai girma gwamna wanda ta faɗa ta kamata da ni, domin da ni aka yi gwagwarmaya ta cikin ko ina muka yi da yake godiya ce zan yi. Zan fara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama mai jinƙai Wanda ya samu da wannan rana, rana mai ɗimbin tarihi, wanda ya haɗa mu uwa guda uba guda da ba tun 1999 zuwa yau. A shugabannin nan namu, mu da an mabiyansu, uwa guda uba guda ake. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarka ka sake dawowa da mu a cikin wannan yanayi. Muna godiya gare ka ya Ubangiji Allah, mun gode. Allah ka ba mu wannan lokaci ko mun gode. Wannan hikima ta kace, muna godiya gare ka ya Allah. Zan yi godiya ga ainihin shugabannin namu, girma gwamna da kuma gwamna, wanda suka yi ruwa suka yi tsaki su ga cewa sun gyara wannan al'amari wanda ya kawo yau cikin farin ciki. Allah ya sani mun sha mu da muka ganin siyasa ba mun ce mun iya siyasa ba, mu da ganin siyasa mun daɗe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sulhu tsakanin waɗanda shugabanni guda. A koda yaushe magana ta taso, ko da yaushe zance ta taso cikin mutane ne ko ɗaiɗaikun mu, wallahi ba ku neme da rantsuwa ba, nika yi tsaye in ce muna fata mai addu'a Allah kawo sulhu, domin sulhun nan alkhairi ne. Mun san iyakacin ƙoƙarin da mai girma tsohon gwamna Abdulaziz ya rage a gare shi, mun san kuma na gwamna. Idan Allah ya haɗa mu wuri guda, to mun koma familin nan guda wanda muka sani 1999 ɗaya kenan. Sannan kuma nasara tana tare da mu da Allah, domin mun san kowane su irin ƙoƙarin da suke don mun yi gaba ɗaya ƙarƙashin su, mun yawo ƙarƙashin su, mun ba da biyayya a ƙarƙashin su, mun ba da gudunmawa da taimako a ƙarshen shugabancin su. Mun san su, sun san mu, ko mun san irin abu da kowane suka yi. Idan Allah ya sada mu da su wuri guda, alhamdulillah, sai mu ƙara godiya ga Allah. Ko Allah shi iko ne ya sada mu. Muna godiya ga Allah, saka muku da alheri. Kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara kamar yadda muka fata. Mai girma Foma gwamna ya yi magana wanda suna da amfanin gaske, duk da yake godiya aka ce. Wato kar mu yi la'akari da yawan mu kamar yadda ya faɗa. Mu tashi tsaye mu dage kuma mu ci gaba da addu'a. Za mu samu nasara insha Allah. Ina abin godiya ta ga ainihin sauran mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa suka zo tawagar a madadin duk jama'a da hukumar mutanen jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Sarki Sudan, domin zuwa nan wajen da girma gwamna da mu bayyana mai da kiran jin daɗin mu da goyon bayan mu da addu'a zuwa gare shi, shi da mai girma gwamna, bisa ga wannan rana da muka gani wadda ta da tarihi da yawan gaske. Ba mu ganewa sai Allah ya gwada mana nan gaba. Muna godiya ga kowane da ya taso daga can ya biyo wannan tawaga domin sannan godiya ga mutanen jihar Zamfara gaba ɗaya, domin ko da abubuwan ga sun kasance sulhun ga ta kasance, mutanen jihar Zamfara sun zo kuma sun nuna jin daɗin kasancewar abu. Babu inda ka ji wata magana wadda ta taso face sulhu alkhairi. Saboda muna godiya ga mutanen jihar Zamfara da kan suka baya har Allah ya gwada mana wannan lokaci. Godiya ga dukkan wanda a cikin wannan tafiya, musamman waɗanda muka zo muka tarar, kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu wuri guda. Allah shi ba mu nasara. Gidan muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ma jagora. Allah ya ma jagora. Allah shi baka da ke. A sanata shi ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara kai takara,